بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قال: قلت له: إن ذلك لعظيم. قال: قلت: ثم أي يا رسول الله؟ قال: ثم أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قال: قلت: ثم أي يا رسول الله؟ قال: ثم أن تزاني حليلة جارك. An karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qal, ya ce: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul dambi a'zamu inda Allah, shin wani laifi ne mafi girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka haɗa Allah da wani, ka bauta wa wani koma bayan Allah, ka haɗa Allah da wani alhalin shi ya halicce ka, shirka kenan. Qal, sai ya ce: summa ayyu ya rasulullah, sannan wanne ya ma'aikin Allah? Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: summa an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'ak, shine ka kashe ɗanka saboda kana tsoron ya ci abinci tare da kai. Qal, sai ya ce: summa ayyu ya rasulullah, sannan wanne ya ma'aikin Allah? Summa an tuzaniya halilata jarik, shine ka yi zina da matar maƙocinka. Duk duniya babu laifin da ya kai waɗannan laifuffuka guda uku a gurin Allah subhanahu wata'ala: shirka, kisan kai da zina. Waɗannan guda uku, duk al'ummar da ta ɗauki waɗannan ta shagaltu da ɗaya daga cikin waɗannan ma ba dukansu ba, wallahi sai sun gamu da masifu da fitintunu kala kala. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan sai ya gamu da masifu da fitintunu kala kala. Saboda haka yanzu mu a Najeriya sulhun mu da Allah ya kamata ne. Kowa ya san yadda ake shirka, yadda ake zina, yadda ake kisan kai. Kowa ya sani, ba abin da za a tsaya ana wani ɓaɓɓoya ko abin da za a tsaya ana bayani.